Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban kamfanin Microsoft Bill Gates ya fice daga wani babban taron ƙirƙirarriyar basira ta AI a India saboda bayanan da aka bankaɗo da ke alakanta shi da Jeffrey Epstein, mutumin da ya mutu a gidan yari kan laifin cin zarafin kan cin wato kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata. Birtaniya za ta yi kiran da a tabbatar da gaskiyar munanan laifukan da aka aikata a Sudan a wajen taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A Najeriya, ɗaruruwan al'ummar ƙauyukan ƙananan hukumomin Borgu da Agwara a jihar Neja ne suka tsere zuwa jamhuriyar Benin domin neman mafaka saboda hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a yankunan.
Shigansu na farkon nan, yawancin mutane sun fito garin sun gudu, an gudu hijira. Mutane sun bar kaya a jiyansu kamar abincin gona, abubuwa na tahiya da tuhasuwa. Shine mutanen daji na sun koma sun je suna ƙone ƙone, yanzu sun ƙone garin nan duka, garin ya zama kango ne.
A jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyi ne ke ƙoƙarin wadata jama'a da abinci a wannan lokaci na watan azumin watan Ramadan.
Mai hatsi ya ba da, mai masara ya ba da, masu shinkakai duk dai hali, mai kuɗi ma ya ba da. To kai ka gani, sai mu yi azumin ga lahiya, a ƙare sallah ma ai lahiya, kai har da kayan sallah wanda ya shi yana iya.
Waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, to amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Shugaban kamfanin Microsoft Bill Gates ya fice daga wani babban taron ƙirƙirarriyar basira ta AI a India sakamakon bayanan da aka bankaɗo da ke alakanta shi da Jeffrey Epstein, mutumin da ya mutu a gidan yari kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata.
In a statement on X, the Gates Foundation said the decision had been taken.
Wakiliyar BBC ta ce cikin wata sanarwa da aka fitar a shafin X, gidauniyar Bill Gates ta ce ya ɗauki matakin ƙauracewa taron ne domin tabbatar da cewa an mayar da hankali kan muhimman batutuwan babban taron da za a gudanar a yau Alhamis kan ƙirƙirarriyar basirar. Tun da farko an tsara cewa Bill Gates ɗin zai gabatar da jawabi a wajen taron da zai yi wato da zai yi nasara akan alfanun AI da kuma tasiri da ma barazanar da ke tattare da ƙirƙirarriyar basirar. To nan gaba a yau ne wata kotu a Koriya ta Kudu za ta yanke hukunci akan tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol akan yunkurin da ya na ƙarfafa mulkin soji a watan Disambar 2024. Yunkurin tsohon shugaban ƙasar ya haifar da zanga-zanga akan titunan ƙasar, inda kuma daga bisani aka tsige Mr. Yoon daga kan mukaminsa da kuma tuhumarsa da aikata laifuka da dama. Har yanzu dai ya haƙiƙance cewa ya ɗauki mataki ne domin kare 'yancin ƙasar. Akwai da yiwuwar za a yanke wa tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu hukuncin kisa idan har aka same shi da laifi, to amma a zahiri ɗaurin rai da rai ake nufi. Wani babban kwamanda a rundunar sojin Amurka da ke yankin Latin Amurka ya kai wata ziyara ta bazata ta kwana guda Venezuela, inda kuma gana da shugaban riƙon ƙaryar ƙasar Delcy Rodriguez. Ziyarar Janar wato Francis Donovan ita ce irin ta farko da wani sojan Amurka kai Caracas tun bayan da aka sace tsohon shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Yayin da Venezuela ta ce dukkan ɓangarorin biyu sun amince da samun haɗin kai wajen yakar abubuwan da suka hada da yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ofishin jakadancin Amurka ya fito ƙarara ya ce Amurka na son tafiyar ta tabbatar da manufar Venezuela ta yi daidai da tsarin Amurka. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya za ta yi kiran da a tabbatar da gaskiyar munanan laifukan da aka aikata a Sudan a wajen taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar za ta yi amfani da damar ta wajen ganin an gano irin barnar da ta biyo bayan yaƙin basasar ƙasar Sudan. Ana kyautata tsammanin sakataren harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper za ta taɓo batun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma irin cin zarafi ta hanyar lalatar da aka aikata a yaƙin Sudan.
This is the closest the UN has come to declaring that genocide is being carried out.
Wakilar BBC ta ce wannan shine mataki mafi kusa da zai sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa dakarun RSF sun aikata kisan kiyashi a yankin Darfur a yaƙin da ake a Sudan. Yayin da ake zargin ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna a Sudan da aikata irin waɗannan laifukan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɓangaren mayaƙan RSF sun fi aikata ta'asa a yayin yaƙin. Majalisar Dokokin Peru ta zaɓi shugabar riƙon ƙwarya wanda aka maye gurbinsa da shugaba Jose Jeri bayan wuta badakala. Jose Balcazar shine shugaban ƙasar karo na takwas a cikin shekaru 10 kuma tsohon alkali ne. Zai tare kamar ƙasar ne zuwa nan da ƙarshen watan Yuli bayan an yi zaɓe. An dai tursasa shugaba Henry sauka daga mukamin sa ne bayan wasu zarge-zarge da suka hada da ganawa da wani hamshakin ɗan kasuwa ɗan ƙasar China.
Kazalika an kuma zarge shi da naɗa mata mukamai da dama a gwamnatinsa, inda kuma yake gayyatar su zuwa fadar shugaban ƙasar a cikin dare. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin. Shugaban kamfanin Microsoft Bill Gates ya ce daga wato ya fice daga wani babban taron ƙirƙirarriyar basira ta AI a India sakamakon bayanan da aka bankaɗo da ke alakanta shi da Jeffrey Epstein, mutumin da ya mutu a gidan yari kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata. Yanzu gidauniyarsa za ta tura wakili ne a madadinsa. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Sanarwar da gidauniyar Gates ta fitar ta ce Bill Gates ya ɗauki matakin ƙauracewa taron ne domin tabbatar da cewa an mayar da hankali kan muhimman batutuwan babban taron da za a gudanar a yau Alhamis kan ƙirƙirarriyar basira ta AI. Tun da farko an tsara cewa Bill Gates zai gabatar da jawabi a wajen taron, wanda zai yi nazari kan alfanun AI da tasiri da kuma barazanar da ke tattare da ƙirƙirarriyar basirar. Gidauniyar Gates ta ce shugabanta na reshen Afirka da Indiya ne zai gabatar da jawabi a madadin Bill Gates. A wannan watan ne Bill Gates ya ce ya yi nadamar duk wani lokaci da ya kasance tare da Jeffrey Epstein, yayin da tsohuwar matarsa Melinda ta ce har yanzu yana da tambayoyin da zai amsa kan alaƙa shi da Epstein, wanda ya mutu a gidan yari bayan kama shi da laifin safarar mutane da cin zarafi ta hanyar lalata. Wasu bayanan da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta fitar sun ƙunshi zargin da Epstein ya yi cewa Mr. Gates ya kamu da ciwon sanyi da ake samu ta hanyar jima'i. Sai dai mai magana da yawunsa ya kira zargin a matsayin rashin hankali. Kuma attajirin ya ce alakarsa da mamacin bata wuce ta cin liyafar abinci ba. Sabbin bayanan da aka fitar sun ƙunshi sakonnin imel tsakanin wasu fitattun mutane da kuma Epstein, kuma galibi sun nuna alaƙar su da shi da kuma mu'amalar kuɗi ta haramtacciyar hanya da kuma hotunan da ba za a so a gani ba.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya, ɗaruruwan al'ummar jihar Neja sun tsere zuwa jamhuriyar Benin domin neman mafaka sakamakon har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a yankunan. Rahotanni sun ce an kai wani sabon hari ne a baya-bayan nan wasu ƙauyukan ƙananan hukumomin Borgu da Agwara, inda aka ƙone gidaje da dama. Sai dai hukumomin yankin na cewa suna ɗaukar matakan da suka dace domin shawo kan matsalar. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa harin na baya-bayan nan ya bar al'ummar garuruwan da ke ƙaramar hukumar Borgu rasa tudun dafawa, inda suka yanke shawarar neman mafaka a jamhuriyar Benin da ke makotaka da Najeriya. Wani ganau da ya buƙaci a sake sunansa ya mun ƙarin bayani akan yadda lamarin ya kasance.
Shigonsu na farkon nan, yawancin mutane sun fito garin sun gudu, an gudu hijira. Mutane sun bar kaya ajiyarsu kamar abincin gona, abubuwa na tahiya da tuhasuwa. Shine mutanen daji na sun koma sun je suna ƙone ƙone, yanzu sun ƙone garin nan duka, garin ya zama kango ne.
Sun iya ɗaukan wasu ne a garin sanda suka dawo ko ba su samu kowa ba?
Da suka dawo ba su samu kowa ba, tunda ba wanda ya yi da ya zama cikin gari.
Ka yi batun an ƙona gidaje, nawa aka ƙona kenan?
Wallahi ban san iyakan gidaje wanda an ka ƙone ba, amma an ƙone gidaje da dama, sun ƙone gidajen duka.
Su al'ummar wannan gari yanzu haka ina suke?
Wasu su yanzu suna nan garin Babanna, wasu su kuma suna Bana, Benin kenan.
Wanda suka koma jamhuriyar Benin a wani hali suke?
Suna cikin hari kwanciyar hankali. Can gwamnati su ya haɗa hannu da banga ne a yaƙe su, ko jiya a garin Benin ɗin an kashe kusan mutum 100.
An sanar da hukumomi kuma wani mataki suka ɗauka?
Matakin wanda ya zoka shine ba yi an gane ba, tunda jami'an tsaro ba su je wurin ba. Amma jirgi dai ya je ya yi yawo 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 ya dawo ya wuce. Gaskiya yanzu ga muna cikin hali sosai, tunda su da tusuransu ya zama gare mu.
Ko da na tuntuɓi Injiniya Abdulrahman Bala Gambo, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Borgu da kewaye, ya tabbatar min da aukuwar lamarin.
Sun shiga wannan garin na Kwankwaso, sun kora mutane saboda dai ba su samu kashe kowa ba wannan lokacin. Mutane sun riga sun fita sun bar garin saboda da aka ji zuwan su kowa kowa sai ya yi ta kanshi aka gudu, sai suka faɗa garin Benin Republic, ya fi musu kusa tunda yawancinsu suna da 'yan uwa duka a wannan yanki don neman mafaka. Su kuma suka shigo wannan garin da ba su ga kowa ba, fushin haka sai suka kona garin, suka dinga kona gidajen mutane. Duk wani gida da suka gani sun sami shi wuta.
Akwai kamar wanda suka yi awon gaba da su a wannan karan?
A dai iya samun labarin da muka yi, ba su samu kowa ba a cikin garin Kwankwaso.
Bayan aukuwar wannan lamarin, wani mataki kuka ɗauka?
Ai matakin kenan mu gaya shi chief security officer a matsayin shi na gwamna ya ɗauki mataki, duk abin da ya kamata a yi an yi, kuma insha Allah za ku fara ganin result nan ba da daɗewa ba.
Zuwa wani lokaci mutanen nan za su dawo wurarensu?
Ba zan iya cewa ga lokacin da za su dawo ba, dole sai an tabbatar da cewa akwai an ɗauki wani su matakai kafin su dawo gidajensu.
Dukkanin ƙoƙarin da na yi don jin martanin rundunar 'yan sandan jihar kan wannan batu haƙata bata cimma ruwa ba. A baya-bayan nan dai an samu ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a ƙasar duk da isowar sojojin Amurka a arewacin Najeriya domin tallafawa dakarun sojin ƙasar wajen daƙile matsalar tsaro. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abu.